Ku saurari abin da sojan nan yake faɗa.
Dama ɗaya nake so kawai a bamu dama ɗaya a gani. Na rantse da Allah, 24 hours kaɗai ya ishe mu. Wallahi 24 hours kaɗai ya isa, ba za a ƙara jin ƙarar bindiga ba sai ta ma'aikaci. A bamu dama a gani mana. Ya sa a zo kullum sai dai a ringa ɗauke yaran talakawa. Ana ɗebe yaran talakawa ana kai su inda aka dama. A je a wulaƙanta su. Haba, menene haka? Me ake nufi da mu ne dan Allah? Gwamnati gashi ta ware ma'aikatanta masu yakan mata irin waɗannan mutane mugaye. Gashi an ware mu, gashi muna da yawa. Akwai sojoji, akwai 'yan sanda, akwai sauran mukamai. Muna da yawa gashi na a ƙasar nan. A ba mu yanci mana, an ƙi a ba mu dama mu shiga jeji. 'Yan tsirarin mutane su ringa zuwa suna cutar da al'umma ana gani. Tsirarin mutane ba su da yawa kwata-kwata. Gaba ɗayansu su nawa suke? Akwai wani abu da ya sai gagari gwamnati ne? 24 hours kaɗai ta ishe mu, a ba mu dama a gani. A ba mu kayan aiki, a ba mu lokaci mu shiga jeji. Wallahi tallahi 24 hours komai ya tsaya. Menene amfanin kakin? Ni ban saka kaki don in zo in yi kwalliya da shi ba. Ban saka kaki don in zo ana nuna ni ana cewa soja ba. Ban sa kaki don in ringa samun alfarma a duk inda na shiga cikin jama'a ba. Ni ban saka kaki don a ji tsoro na ba. Na sa kaki ne kawai saboda in je in kare haƙƙin al'umma, in kare lafiyar al'umma, in kare rayuka da kuma dukiyoyin al'umma. Amma an ƙi a bamu dama, a bamu dama mu shiga jeji mana. Me gwamnatin mu take nufi wai? Wai me shugabannin mu suke nufi? A bamu dama, a bamu iko mu shiga jeji, wallahi 24 hours komai ya tsaya.
To kun ji ko? Sojojin da kansu sun tabbatar mana cewa gwamnati ba ta ba su daman su yaƙi 'yan ta'addan nan. Gwamnati ba ta ba su izini su yi yaƙin nan da gaske. Mu dama mun san cewa sojojinmu ba wani abu da zai fi ƙarfinsu. Wallahi sai dai in ba a ɗauki nauyinsu an ba su goyon baya 100% ba. Yanzu ka ji abin da wannan yake faɗa. A ba su dama, ya ce 24 hour ma ya yi. A ba su dama a gani, kuma a ba su makaman da ya dace a gani. Kun gani? Shi yasa muka ce wannan insecurity ɗin da muke fama da shi a arewa, da sanin gwamnati kuma da sa hannun gwamnati a ciki. To alhamdulillahi, yanzu ma asiri yana ta tonuwa. A saurari wannan malamin a ji abin da yake faɗa. Za ku gane cewa wannan kawai wasa ake yi da rayukan talakawa kawai da sunan 'yan ta'adda. Amma manya-manyan 'yan ta'addan suna a cikin shugabanninmu wallahi. Suna a cikin manyanmu. Saurara ku ji.
Ya yi inkarin abubuwan da ni yi magana. Na faɗi Haru Dole, ni ce shahararren ɗan ta'adda na, yana da bindiga ta guda 500. Hannu ne jami'an tsaro sun haka shi. Ni faɗi an kai shi ofis ɗin Lamurde da kaca da hannu ne. Shi wannan ƙaramin ministan tsaro ya buga waya ya ce an kama yaro ne a sake shi. Ya ce da bindiga sama da 500. Ina maimaitawa na, in ba ku jiya ba ku jiya, maganganu na suna nan. Ni abin da nika cewa, duk wanda ka jin an yi mai ƙarya ko an yi ba daidai ba, ya kai Murtala Bello kotu. In Murtala Bello bai kawo hujja ga magana ce ba, a faɗa ma duniya ƙarya ta yake, kuma wani kashe kowa kowa ƙarya. Don haka an ka ce to turu yaron ka ne ko yaro ne bashar, yana nan rayu bai mutu ba. Hoto ne yanzu haka yana can, yana can. Lokacin Lamurde yana DIG FIB, ya zo ya bada hoto ne, ya rubuta takarda cewa ya amshe shi a madadin Matawallen Maradun. Wannan magana in akwai mai inkari ya fito ya inkari. Dama cewa mun kai barawo na, abinda mun ka ce yana taimaka ma yan ta'adda. Kuma kai Bello Turji, na san yayi zama da kai gidan gwamnati, wallahi na san wanda ya ɗauko ka. Wallahi shi ya sabis din Bello Turji da kuso, shi ya tashi da kai da ya zuba. Akwai wanda ya mai magana ya ce excellency bai kamata kai haka ba. An haƙare kuma ya ɗibi kuɗi ya ba Bello Turji. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Irin waɗannan maganganu ya kamata a yi inkari. Na kawo maganganu da dama masu nauyi, na faɗa muku, wallahi ko giya kaka sha baka faɗi irin wannan magana, baka da hujja. Akwai shahararren ɗan ta'adda da ake kira Cedi. Shahararren ɗan ta'adda na yana kisan mutane. Ƙarshe shi wannan ƙaramin minista ya ce huɗu inda ya kaso a sai mai gida. Ya ce Gusau ya kaso a sai mai gida, an ka zo an ka sai mai gida gidan duci. In za ka shiga Gusau gada du akwai hanya da za ta yi gidan duci nan, an ka sai mai gida. Mutanen gari sun kai abbe sun ka ce wannan ɗan ta'adda za a kawo mana a ce an sai mai gida. Sun kai abbe sun ka zo sun haka shi. Haka an ka sa an haka musu, an ka zo an haka su wurin hukuma. Mutane sun kai abbe sun ka ce wallahi sai dai duk gaba ɗaya a rufe mutanen gari. Haka sun ka ɓata mutanen su an ka dawo. Yanzu don Allah mai irin waɗannan maganganun, ni abin da nika cewa ina riƙe da abubuwa, duk wanda ka inkari, masu zuwa suna rubuce rubuce suna zage zage, a ba ƙaramin magana ta ba. Mutumin da ya dan majalisar tarayya, yayi gwamna, yayi minista, wani ya hito ya faɗa ma duniya cewa yayi sponsor na yan ta'adda. Na kalubalance shi, nace ya sai ma Bello Turji sabuwar mota. Masallaci Bello Turji yana da ita? Masallaci yana da ita? To ayi inkarin ya sai ma Bello Turji mota. Na yi da'awa cewa ya sai ma Ado Aleru mota sabuwa, ita ma Hilux. Ado Aleru ga da yan jarida sun kai hira da shi cewa ka ɗauki kamar mutum nawa, yace shi zai ɗaukar mutum. Ba ka ɗaukar mutum, to ka kashe kamar, yace sai dai ya zo ya kashe. An ka ce ka kashe kamar mutum nawa, yace wallahi ba su da adadi.
Ya sai mota ya bashi. In akwai mai inkari shi inkari. Halilu Sububu ga da Allah ya ba jami'an tsaro nasara sun ka kashe shi kashi na gila, wanda muna addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Nace ya sai mai sabuwar mota ya bashi. Irin waɗanda abubuwa ya kamata a yi inkari.
To kun ji fa? Kun ji fa? A haka ta yaya kuke tunanin za mu samu tsaro? In dai akwai irin waɗannan mutanen, ta yaya za a yi mu samu tsaro? Ai inda ma za ku gane cewa da sa hannun shugabannin tsaro a cikin wannan abubuwan da suke faruwa. Su fa waɗancan ɗaliban da aka ɗiba na makarantar Kebbi, kafin a ɗebi ɗaliban an tabbatar da cewa akwai sojojin da suke gadin makarantar. Amma mintuna kaɗan kafin ɓarayin su zo, sai aka janye waɗannan sojojin suka bar wajen, kuma bayan barin su wajen da wasu 'yan mintuna sannan ɓarayin suka zo. Me wannan in ba haɗin baki ba? Waye ya ba wa sojojin umarnin su janye? So ba abin da ya rage mana sai dai mu dage mu ci gaba da addu'a. Waɗannan mutane da suke goyon bayan waɗannan azzaluman mutane suna sponsoring ɗinsu a ƙasar nan. Allah ka tona musu asiri, Allah ka wulaƙanta su, ka tozarta su. Alfarman manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Kada Allah ya ci gaba da ba su nasara akan miyagun ƙudurorinsu da suke da su akan talakawan Najeriya. Allah ya mana maganin su. Allah ya gaggauta yi mana maganin su. Albarkan manzo Allah sallallahu alaihi wasallam.